Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu yankunan jihar Filato wato da ke arewacin Najeriya bayan da wasu 'yan ta'adda suka kaddamar da hari a ƙaramar hukumar Riyom, inda suka kashe mutane 58 yayin da aka ƙona gidaje sama da 80. Wannan mataki ya sanya matasa nuna takaicinsu yayin da suke kiran gwamnati da babbar murya da ta gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Da yake mayar da martani, shugaban matasa na jihar reshen ƙaramar hukumar Riyom, Zang Davu, ya ce a yanzu al'ummar yankin suna buƙatar ɗaukin gaggawa.
Gaskiya a Riyom muna cikin mawuyancin hali, mawuyancin lokaci. Na lokacin noma ne, bar a yanzu haka ba mu isa mu fita gonakin mu yi noma ba. Kana fita gonanka za a kashe ka. Ka fito kasuwa za a tare ka a hanya. A ƙwace mashin naka a kashe ka. A shiga gonaki mu yi noman ma za a shiga gonakin a yi kiwo a ciki. Su waye ne suke wannan harin ko ake zargi? Wannan ba zargi ba, tabbas Fulani ne suke kawo wannan hari. Muna da kowane dalili, mu za mu iya fitar da kwararren dalilai wanda mun san su, suna nan suna zama a gidajenmu wanda suka kori mutanenmu.
To sai dai kakakin ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta ƙasa, Muhammad Nura Abdullahi, ya musanta wannan zargi.
Wannan magana babu gaskiya a ciki. Mu abubuwan da muke ganowa a jihar Filato abubuwa ne manya. Yanzu yau da safen nan a ƙaramar hukumar Mangu, kayya kayya za a kashe Fulani, da ƙyar dai aka tale, suka ƙona gidaje, suka kashe dabbobi. Shekaran jiya a Disamban gudun a wani ƙauye Gembo Surunji sun ƙona ƙauyen gaba ɗayan shi, sun kori mutane da dukiyar da ke ciki. A ƙaramar hukumar Basa daga ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi kullum sai an binne gawa biyu ko uku. Me yasa bai yi wayannan maganganun duka ba?
Jihar Filato na cikin jihohin tsakiyar Najeriya da ke fama da matsalar tsaro da suka haɗar da na 'yan bindiga, rikicin ƙabilanci da kuma na Fulani da makiyaya a wasu lokutan. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a nan dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe wani fitaccen kwamandan 'yan ta'addar ISWAP, Malam Jidda, tare da mayakansa da dama a wani samame na haɗin gwiwa ta sama da ƙasa da suka kai ƙaramar hukumar Gujba da ke jihar Yobe da kuma Timbuktu Triangle a jihar Borno. Wannan na kunshe ne a wata sanarwa da makaddashin daraktan sashen hulɗa da jama'a na rundunar, Ruben Kovanciya, ya fitar a birnin Maiduguri. Matasan Najeriya da suka shirya zanga-zanga kan yunwa da matsin tattalin arziki a watan Agustan shekarar bara sun sha alwashin sake fita a gobe Alhamis, wato 12 ga watan Yuni da ke a matsayin ranar dimokuraɗiyya a ƙasar. Masu fafatukar sun ce suna sa ran sake fita zanga-zangar lumana a jihohin Najeriya akalla 20 da ke kudanci da arewaci. Comrade Sadiq Suleja ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya kan wannan shiri.
Abu ne da kowa da kowa ya sani a Najeriya cewa sanadiyan tsare-tsaren gwamnati ne wanda bai haifar da ɗa mai ido ba, rayuwa ta bakanta, ya yi tsada, abubuwa ya matsi da sauransu. Kowa da kowa ya san cewa indicators na insecurity a ƙasa, talauci shine number one. So kaga mutane suna ƙoƙarin su nuna rashin jin daɗin su ne kamar yadda shari'a ko doka ya ba su. Kowa da kowa zai fito ne ya nuna ya ai already a gidajen kowa, kowa ya san halin da ake ciki. So an ce an fito a nuna ma gwamnati rashin jin daɗi, za ka ji mamakin yanayin mutanen da za ka gani. Kuma yansu sun yi haƙuri ne su bari ranar zaɓe, ba taliya ba, ko me za a ba ma mutum, ba fallon zani ba, ko me za a ba ma mutum, za su nuna ma gwamnati rashin jin daɗin su to haka kamar yadda demokaradiyya ya tanadar musu.
Comrade Sadiq Suleja, ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Watanni da dama bayan rasuwar wasu 'yan majalisar tarayya da murabus ɗin wasu 'yan majalisa biyu, har yanzu hukumar zaɓe INEC ta kasa gudanar da zaɓen cike gurabensu. Hakan ta sanya wasu daga cikin al'ummar mazaɓin da abin ya shafa yin kiraye-kiraye saboda gazawar hukumar, yayin da suka ce suna fama da rashin cikakken wakilci. Guraben da babu wakilansu bakwai ne a majalisar dokokin ƙasar, wato biyu a majalisar dattijai sai biyar a majalisar wakilai. To nan bayan turjiya da tsayuwar gwamman jaki ko kuma gwamman jaki da aka yi tsakanin ɓangarorin gamayyar ƙungiyoyin kwadagon malaman makarantu da na gwamnati a jamhuriyar Nijar kan matsalolin da suka kai malaman makaranta shiga yajin aiki a kwanakin nan. A jiya an cimma wata matsaya bayan wani dogon zama na fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu inda aka yi alkawura da dama. Jariri Labo Sa'idu mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin malaman, ka kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Gaskiya an yi zamanin cikin tsanaki, kuma gwamnati ya nuna mu.
Irin halin da ake ciki. Sannan su ma 'yan kwadago sun nuna irin gudunmuwa da za su badawa. To shine aka yi sanarwa da muka sama duka hannu da mu da su. To cikin sanarwar nan gwamnati ya ɗauki niyyar zai ɗauka 'yan kwantiragi dindindin, amma wanda ke da yawan tantance wanda ta kamata a ɗauka kuma da ƙa'ida nawa ne, shi ne wannan kwamiti wanda ya ƙunshi su da kansu 'yan kwadago da wakilan gwamnati. Sannan na biyu kuma, ko halin da ƙasar mu ke ciki, babu zuzurun kuɗin da gwamnati dai a yanzu ya iya biya ma'aikata ko bashin da suke bin gwamnati. Sai aka ce to za a biya wannan allowance ɗin ne bisa kan hilaye da wani kwamiti shi ma da za azawa zai tantance wanda suka dace. To nake ganin abubuwa ne da aka yi wanda kowa ya gamsu kuma zai kawo kwanciyar hankali, musamman ƙarshen shekara gada muke cikinta.
Jariri Labo Sa'idu, mamba a gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantu a Jamhuriyar Nijar. To daga nan sai ƙasar Ghana, inda rahotanni ke cewa an kashe wani matashi ɗan Najeriya mai suna Destiny sakamakon dukan da wasu mutane suka yi masa a yankin Volta. Mutumin da ya yi wato jagoranci kisan wannan matashi, wanda kuma aka ce yana cikin waɗanda suka taimaka wa matashin mai shekaru 19 tafiya zuwa ƙasar, ya kutsa cikin gidansa tare da wasu mutum biyu domin yi masa tambayoyi kan kuɗaɗe kafin daga bisani suka rufe shi da duka. Bayan da Rasha ta maye gurbin dakarun Wagner da wata sabuwar runduna mai suna Africa Corps a Mali da sauran ƙasashe, yanzu dai abin tambaya shine kowane sauyi aka samu ta fannin tsaro a ƙasar Mali. Arthur Banga kwararre ne a game da sha'anin tsaro a jami'ar Felix Houphouët Boigny da ke birnin Abidjan. Ga abin da yake cewa.
Il est très mitigé, ce bilan. Il y a quand même la victoire de Kidal.
Gaskiya ra'ayoyi sun sha bamban game da ayyukanta a Mali. Sai dai kwato birnin Kidal da aka yi ya ƙara ɗaukaka martabar gwamnatin da ke kan karagar mulki a ƙasar. Tun bayan wannan gagarumin nasarar da sojoji suka samu a watan Nuwamban 2023, ba su sake samun wata nasara ba, domin ko a kullum sai koma baya sojojin ke fuskanta. Saboda haka ana iya cewa ra'ayoyin jama'a sun bambanta a game da amfani ko rashin amfanin kasancewar Wagner a Mali. Idan aka ce za a kwatanta ƙoƙarin Wagner da kuma rundunar Barkhane, za a iya cewa kusan babu wani bambanci. Duk da cewa Barkhane ta fi samun kayan aikin da suka fi dacewa da ire-iren rikice-rikicen da ake fama da su a Mali. To sai dai a fagen fada da ta'addanci kuwa, kowanne daga cikinsu, Wagner ko kuma Barkhane, ya ci karo da turjiya. Ka ana iya ɗora sakamakon ayyukansu akan ma'auni ɗaya. Ma'ana dai babu yabo babu fallasa.
Victoire tactique, mais au final, le bilan est mitigé.
Fassarar kalaman Arthur Banga, ƙwararre kan sha'anin tsaro daga birnin Abidjan. Ta labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Morocco ta fuskanci wani gagarumin harin yanar gizo da ya farma hukumomin ƙasar da dama, wannan kuma ba shine karan farko da ake kaiwa ƙasar irin waɗannan hare-hare ba. A wannan karan an yi kutsen ne kan bayanan sirri na ofishin ministan shari'a tare da shiga bayanan alkalai da ma'aikatan shari'a da dama. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A 'yan watannin baya-bayan nan ba a ma san iya adadin ma'aikatu da hukumomin ƙasar Morocco da aka yi ma kutse ta hanyar yanar gizo tun daga watan Afrilu ba. Bayan kutsen da aka yi ma asusun kyautata jin daɗin ma'aikata da ofishin ministan ƙwadago da na noma, gungun maharan da suka kira kansu Jabarut Dizi masu kare muradun ƙasar Algeria sun wallafa bayanan sirrin ma'aikata kusan miliyan 2 na ma'aikatar hilaye a yanar gizo. Kutse da ake ga shi ya fi muni shine wanda aka yi a ranar Litinin 8 ga watan nan da muke ciki akan bayanan sirrin ofishin ministan shari'a. Maharan na Jabarut Dizi sun bayyana cewa sun kai ga muhimman bayanai irin na albashi na alkalai 5,000 da waɗansu ma'aikata 35,000, inda suka ƙara da alamun wallafa bayanan a kafar nan ta Telegram. Sai dai a ruwayar wata jarida ta ƙasar Morocco mai suna Le 360 sun ce ministan shari'a ƙasar ya karyata wannan labari, amma sai dai hukumar koli mai kula da ɓangaren shari'a ta ce tana bincike akan sahihancin wannan kutse da aka yi. Wannan yawan kutse yana daga hankalin jama'ar ƙasar da kuma ƙwararru akan yanar gizo da ke kallon lamarin a matsayin wata babbar barazanar tsaron ƙasar.
Don gaishe da Cillo. Amurka na ƙoƙarin kulle yarjejeniyar da za ta buƙaci Rwanda ta janye sojojinta daga gabashin Congo kafin ɓangarorin biyu su rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na tattaunawa don kawo ƙarshen faɗan da ake yi a gabashin Congo tare da janyo hankalin ƙasashen yamma wajen zuba jarin biliyoyin dala a yankin mai arzikin ma'adanai da suka hada da zinare da cobalt da tagulla da kuma lithium. Wani ayarin haɗin gwiwa daga ƙasar Tunisia da suka ɗauki hanyar zuwa Gaza domin taimakawa Falasɗinawan da ke cikin ukuba sun yada zango a ƙasar Libya. Kuma ayarin motocin sun ƙunshi wato bas guda 14 da kuma motoci kusan 100 ɗauke da mutane 1,500 zuwa da 400. An gudanar da Da zanga-zanga a birane da dama na Amurka a yau Laraba a ci gaba da nuna adawa da kaman da shugaban ƙasar Donald Trump ke yi na bakin haure, yayin da aka sanya dokar hana fita a wasu sassa na birnin Los Angeles a ƙoƙarin daƙile hatsaniyar da aka samu a yankin. Ga Ka Misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Magajiyar garin Los Angeles Karen Bass ce ta sanya dokar hana fitan dare a jiya da kuma wayewar safiyar yau Laraba a wani yanki na birnin, inda ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon yadda ake fasa shaguna da kuma sace kayayyaki. 'Yan sanda a birnin na Los Angeles da sun ce sun samu nasarar yin kaman mutane da dama bayan da aka shiga rana ta biyar ana zanga-zangar nuna adawa da kaman bakin haure da gwamnatin Trump ke yi. Har yanzu dai ana ci gaba da farautar bakin haure a yankin, duk kuwa da zanga-zangar adawa da matakin da aka faro tun a ranar Juma'ar da ta gabata, inda a yanzu aka tura da dakarun tsaro don ba da kariya ga jami'an shige da fice don samun damar gudanar da ayyukansu. Wannan mataki dai ya haifar da musayan yawo tsakanin hukumomin jihar da kuma Trump, duk da cewa ya sha alwashin ci gaba da aiwatar da ƙudurinsa. Matakin da ya sa gwamnan jihar ta California Gavin Newsom ya zarge shi da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye. To sai dai a jiya Talata Trump ya kare matakin nasa na tura dakaru 4,000 da sojojin ruwa 700 yankin na Los Angeles, yana mai cewar ya yi hakan ne don dakatar da makiya mamaye birnin.
To a nan ƙasashen Amurka da China sun amince da wani tsarin da zai maido da alakar kasuwanci da kuma kawar da takunkuman da aka kakaba wa China. Bayan kwanaki 2 wakilan ƙasashen na tattaunawa a birnin London, sakataren kasuwanci na Amurka Howard Lutnick ya shaida wa manema labarai cewa yarjejeniyar da aka cimma a watan da ya gabata a Geneva domin sassauta harajin ramuwar gayya za ta fara aiki nan ba da jimawa ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na X cewa shi da takwaransa na China Xi Jinping za su yi aiki kafada da kafada domin buɗe ƙofar cinikayya, kuma hakan babbar nasara ce ga ƙasashen biyu. Wani rahoton masu bincike ya bayyana 2024 a matsayin shekarar da ta zama mafi ƙalubale ga duniya cikin shekaru 80, la'akari da yadda aka samu yawaitar barkewar rikice-rikice da adadinsu ya zarce waɗanda aka gani a shekarar 2023. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wata cibiyar bincike kan zaman lafiya da ke Oslo, babban birnin ƙasar Norway, ce ta wallafa rahoton, wanda ya ce rikice-rikice da suka ƙazanta guda 61 kai fama da su a shekarar bara cikin ƙasashe 36, saɓanin 59 da aka shaida a ƙasashe 34 cikin shekarar 2023. Afirka ce dai nahiyar da ta fi takwarorinta jin jiki a shekarar baran ta 2024, la'akari da cewar ta yi fama ne da rikice-rikice 28, yayin da nahiyar Asiya ke biye a matsayi na biyu da guda 17. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa rikice-rikice da suka ƙazanta guda 10 aka gani, yayin da Turai ta shaida guda uku, sai kuma tashe-tashen hankula biyu da suka yi muni a nahiyoyin arewaci da kuma kudancin Amurka, wato Latin. Rahoton ya ci gaba da cewa rayukan mutane kimanin 129,000 ne suka salwanta a shekarar ta 2024. Akasarin mutanen da rayukan nasu suka salwanta a shekarar baran sun mutu ne a yaƙin Ukraine da nazirin Gaza da kuma tashin hankalin da aka gani a yankin Tigray na ƙasar Habasha.
Don gaishe da Nura Ado Suleiman. Wakilan gwamnatin Kiev da ke da alhakin musayar fursunonin yaƙi sun ce Ukraine ta dawo da gawakin sojoji 1,212 da aka kashe a yaƙin da suka yi da Rasha. A birnin Moscow, mataimakin fadar Kremlin Vladimir Medinsky ya ce Ukraine a nata ɓangaren ta mayar da gawawwakin sojojin Rasha 27. Hotunan da aka fitar sun nuna jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross a wani wuri da ba a bayyana ba. Suna tafe da wasu manyan motocin ɗaukar kayan sanyi wadda ake kyautata zaton gawawwaki ne a ciki. Gwamnatocin Kiev da Moscow sun cimma matsaya a tattaunawar da suka yi na baya-bayan nan a makon jiya kan musayar gawakin yaƙi da suka mutu a bakin daga. Hukumar kare hakkin farar hula ta Gaza ta ce mutane 31 ne suka mutu yayin da kimanin 200 suka jikata a yau Laraba sakamakon lugudan wuta da sojojin Isra'ila suka kai kan mutanen da ke jiran abinci a wata cibiyar rarraba abinci. Sai dai har yanzu sojojin gwamnatin ta Yahudu ba su ce komai kan wannan ɗanyen aiki ba. To labarin kenan a halin yanzu.
Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman. Barka da shigowa.
To, barka da ƙoƙari.
Eh, jamu.
To, bari mu fara da labarin coach ɗin, amma na Ingila. Thomas Tuchel kenan. Wasu a Hausance sai a ce mai Thomas Tukur ko?
To
Haka in ji Michael Kuduson, ba in ji ni ba. To, kocin Ingila Thomas Tuchel ya bayyana aniyarsa ta neman hukumar ƙwallon kafar Ingila ta tsawaita yarjejeniyarsa don ci gaba da aikin horas da tawagar 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar bayan kammala gasar cin kofin duniya da haɗin gwiwar Amurka da Canada da kuma Mexico za su karɓi bakunci. To, shi Tuchel ya bayyana haka ne a yau Laraba yayin wata gana da manema labarai bayan da ajiya Talata suka sha mummunan kayi a hannun ƙasar Senegal, wadda ta lallasa su da kwallaye 3-1 a wasan sada zumunci da suka buga. Can na ga wani da irin aski da kuma gashin Sadio Mane, ni na ɗauka ma shine.
To sai aka ce gwajin dafi aka yi.
Yauwa, to ina ga ya firgita su ne. Kin san akwai wani lokaci da na kai ki baya da Real Madrid ta sha matsa a hannun Barcelona, da suka zo suna buga wasa da Levante, sai aka ce to ai sun firgita saboda irin rigar Levante tana kama da ta Barcelona. To ina ga abin da ya musu kenan. To, karawar da aka yi tsakanin Ingila da Senegal dai ba shine wasan da ya ɗauki hankalin masu bibiyar kallon ta maula kaɗai ba. Domin ajiyar Netherlands ta lallasa Malta da ƙwallaye ɗai har guda takwas. Babu kuma ko ɗaya.
Eh,
to amma Michael zai iya cewa da ƙyar suka ci Maltan guda takwas ɗin. Eh, to da ƙyar ne madatun da sai da suka yi iya bakin rai bakin fama. Amma hakan
Amma kusan sun samu kamar sakwa-sakwa ne, shi yasa suka yi wannan, kamar dai kusan wasan PSG kake so kaɗan yi waiwaye da Inter Milan.
Yawwa, ko kuma wasan Bayern Munich da Barcelona ba, su ma dan taɓa su tun da an zungure abokan hamayyarsa ɗazu. To, daga cikin kwallaye takwas ɗin a guda biyu ɗan wasan gaba na Netherlands Memphis Depay, tsohon ɗan wasan Barcelona, shine ya jefa su, abin da ya bashi damar yin kafaɗa da kafaɗa tsakaninsa da tsohon ɗan wasan ƙasar tasa ta Netherlands, wato Robin van Persie, wanda yake da kwallaye 50 a cikin wasanni 102 da ya bugawa ƙasar tasa. To, baya ga nahiyar Turai, an buga wasu wasannin na neman cancantar zuwa gasar cin kofin duniya, kamar wanda ita Netherlands ta lallasa Malta da kwallaye 8-0. Uruguay ta samu Venezuela ta doke ta da kwallaye 2-0, sai Argentina ta yi 1-1 da Colombia, yayin da Brazil ta doke Paraguay da ƙwallo 1 mai ban haushi. Wasa na farko kenan da a ƙarƙashin kocin sabon kocin Brazil ɗin, tsohon kocin kuma Real Madrid Carlo Ancelotti, suka samu nasara a kai kenan, kuma ta baiwa Brazil damar samun tikitin halartar gasar ita wannan cin kofin duniya da ke tafe a shekara mai zuwa, duk da cewa maki ɗaya take da shi tsakaninta da Ecuador, a yayin da ita kuma Argentina da ke matsayi na ɗaya tana da maki 35, tazarar maki 10 tsakaninta da su kenan. To, akwai wasannin sada zumunta da aka buga, kuma Switzerland ta samu Amurka ta casa ta da kwallaye 4-0, yayin da Mexico ta doke Turkiya da ƙwallo 1 mai ban haushi.
Wato fusatattun Amurkawa dai abin bai musu daɗi ba.
Abin bai yi musu daɗi ba. To, kocin tawagar